Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Yau Juma'a gashi kuma mun dawo muna gode maka ya Allah. Allah abin godiya kake kuma mun gode maka. Yau muna 1 ga wata za a ce ko? Alhamdulillah, yau Juma'a 1 ga wata kenan. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kamo ga rana ta Juma'a muka yi sallar Juma'a, kuma muna yi ma Allah godiya. Allah ka ƙara sa Nijar ta ƙara ci gaba. Allah, Allah mun gode maka. Ubangijin Allah wa ta'ala, zaɓenka shine zaɓe Allah. Allah zaɓenka shine zaɓe, ba zaɓen ba Allah, zaɓen siyasa ba zaɓe ba Allah. Muna mai godiya gare ka Ubangijin Allah wa ta'ala. Wanga Abdulrahman Tchiani ya kaba mu shugaban ƙasa na Nijar da ka zaɓa mana, ba zaɓen mu ba Allah. Mun gani zaɓen ka shine zaɓe. Ubangijin Allah wa ta'ala, ƙara sa masa son adalci a cikin zukatan shi. Ubangijin Allah ta'ala, ka sa masa son talakawa a cikin zuciyar shi. Ubangiji Allah wa ta'ala, muna roƙo gare ka, wanga abokin aiki da ka bashi Lamine Zeine da sauran abokanai, Ubangiji Allah ta'ala ka haɗa hankulan su. Allah ka haɗa hankulan su Allah. Allah kar ka bari su rarraba. Allah kar ka bari su rarraba. Allah ka sa su zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, mu dukkan mu 'yan Nijar gabaki ɗaya, domin su yi mana aiki, Nijar ta zauna lafiya, mu samu abinci mu yalwanta. Iyaye da kakanni suna roƙa mana Allah, shekara 60 muna roƙon Allah dare da na safiya, ce Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana rayuwa mai kyau da wadata. Allah ka fara kawo mana ita kuma muna gani. Allah muna zuwa kuma muna godiya gare ka. Yau Juma'a gashi mun dawo muna godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ubangiji Allah ta'ala ƙara ɗaukaka Nijar. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka Nijar, ka sa Nijar ƙarshen wahala kenan, ka ba mu arziki mai albarka, ka sa ƙarshen wahala kenan ya Allah. Ka tausaya mana ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah, ka sa soyayya talakawa cikin zuciyar shugabanninmu. Ubangiji Allah ta'ala ka sa soyayya shugabanni cikin talakawa na Nijar gabaki ɗayan mu. Ubangiji Allah ta'ala, Allah kai muka dogara gare ka, wurinka muke nema, ka yi mana Allah kai da kanka ya Allah, ka tausaya mana ya Allah, ka karɓi ibadodin ka, karɓi roƙo mu ya Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka ya Allah. Alhamdulillah, ashe muna ganin wanga lokaci, ashe mun ga wanga zamani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Waɗanga ƙasashe da suke taushe mu, suke hana mu ci gaba, Ubangiji Allah ta'ala ka dora ma kansu ya Allah. Allah ka dora ma akan makiyan ƙasashe da suke son Nijar kullun ta zamanto bara za ta yi, ba a kullum ba ta zamanto ta tsayu ga ƙafafuwanta ba. Allah ka dora Nijar akan ta, akan su. Ubangiji Allah ka taimake mu, ka sa ƙarshen wahala kenan. Allah mun gode maka, alhamdulillah wa shukraka laka, alhamdulillah. Allah mun gode maka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wani abun alfahari, abun da na ji daɗi, jiya nake karanta a wata babbar jarida cikin jaridu na duniya, aka ce aka lissafo ƙasashen Afirka guda 20. Ku ji wannan magana, ƙasashen Afirka guda 20. Aka ce a Afirka yanzu ƙasar da ake ganin ta fi kowace ƙasa hauhawan samun ƙarfin tattalin arziki, arzikinta yake ƙaruwa yake haɓaka, ƙasar Nijar ita ce lamba 1. Wallahi yana nan a cikin waya a rubuce, duk sai da aka jero. Ai kun san suna gane tattalin arzikin ƙasa kaza yayi ƙasa, tattalin arzikin ƙasa yayi sama, tattalin arzikin ƙasa yayi sama. To yanzu ku ne a gaba a irin wannan yanayin da ake ciki. Bai kamata 'yan Nijar ku gode wa Allah ba? Bai kamata ku yi addu'a wa shugabancin ku ba? Duk masifar shugaban ƙasar ku mai girma Janar Tchiani, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Mutum mai shiru, ba magana sai aiki kawai. Ba magana, ba magana, amma akwai aiki a bayan ƙasa. Jiya, shekaran jiya, Sheikh Hussein yake gaya mini da ya sauka yanzu yanzu ɗin nan yayin addu'an godiya. Yace kamfanoni na ƙasashen waje, na China, na ina ne, na ina ne, da aka gayyato wanda za su yi ayyuka na gina ƙasa da raya ƙasa, wajen kamfani 60 a ƙasar Nijar, duk sun zo su an sassa musu hannu an ce ku je ku yi ta aiki. Gine-gine, hanyoyi, wane ne wane ne, duk a irin wannan ɗan lokaci gajere da bai kai shekara kaza ba. Yanzu bai kamata ku musu addu'a ba? Ya kamata ku musu addu'a. Allah ya taimake su. Waɗannan sojoji da suke riƙe da ƙasar nan, Allah Ubangiji.
Ne. Ubangiji Allah ya zabo muku shugaba, jagora, ina jin Tchiani kenan. To ya ku bayin Allah, kun ga wanga jagoran ga? Wallahi Allah ya kawo shi ne. Ina Ubangiji Allah ya kawo shi ne ya rufa muku asiri. In ba don Allah ya turo soja ba, da yanzu kuna shan wahala. An wayi gari shekaran jiya ƙasar Nijar mun samu labari cin kuɗi ake ta yi, ana ta wahal da mutane, sannan Ubangiji Allah ya turo soja. Ga Najeriya ana ta fitina bayin Allah, ana ta kara man fetur, rayuwa ya yi tsada. Sannan ga kasan Ghana shi ma boboyi, in ji mutumin Ghana.
Ba wasa ba ne ba Allah, ana shan wahala, amma mutane suna fama sun laka ma shugabanni. Mu kasan Ghana mun laka mu shugabanmu, sa'annan Najeriya kuma sun laka ma Tinubu, dan ga kuma kuna fama da jagororinku ta. Amma Allah ya gaya muna: فليحذر الذين يخالفون عن أمره، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Saba da manzo Allah, bid'o'i, bid'o'i, saba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iya kawo bala'i da fitina da tashin hankali da kiyayyen juna da asada da nukura bai Allah, har ya kai ma ana fita rayukan juna. Duk lokacin da kaga fitina ya shigo cikin al'umma, kaga fitinan da ke kasan Ghana, fitinan da ke Najeriya, ai Najeriya bid'o'in su kawai ya kai su da fitinan har tashin kiyama ba su tuba ba. Da na Najeriya gashi nan yanzu an ce a talili a taga zuci, shi kaga hankalin mutane ana ta abin nan. Ga su ta malmatu shekara 70,000 da 7,700 da shekara 7 da kwana 7 da bakwai bakwai bakwai. Bidi'o'i ya kuma ku duba bidi'o'i. Najeriya fa an samu wanda ya ce kaman daren Arafa, daren Laila, daren Maulidi ya fi daren Arfa, daren Maulidi ya fi daren Arfa. Amma zai ba ku mamaki fa, akwai maluman da maganan da bai dame su ba, mun sa kun da ya dame su. Wansu ma zai gamu da dan bid'a nan yayi wanga magana, amma abokin shi kenan suna tare, komai bai dame shi ba. A ce daren Arafa, daren Maulidi ya fi daren Arafa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan a kuma ce maka wai daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadar, daren Maulidi, Maulidi fa da yan bid'a suka kago, ibadan da yan bid'a suka kago, a ce wai daren da za ku zauna ku yi Maulidi ya fi daren Lailatul Qadar. Ya idan ku zauna lafiya? Ya idan ku zauna lafiya? Kun san Lailatul Qadari kuwa? An san Lailatul Qadari kuwa? Allah ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ika war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Lailatul Qadr bai Allah fa a wayi gari fa mutane na yadawa wai professor daga ƙasar Najeriya yana gaya da mutane daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Ai wani ana gaddama, a zo a yi gaddama kan shi. Ta yaya za ku ka ai man fetur bai tsada ba tukunnan, man fetur bai tsada ba tukunnan. Yanzu wanga mutum na nan fa wai ana zagin Tinubu. Ai bala'in wanga mutum ya fi na Tinubu, bala'in wanga mutum ya fi na Tinubu. Gashi nan shekaran jiya da man fetur ya yi ai aka kara fa, maimakon a tashi cikin dare ai qiyamul layl, a kira Allah, a roki gafara, ai istighfarin nan fa, an ɗauki mota aka je wurin kabarin wani shehu, aka ce shehu mun zo wurinka ne, kawo muna. Wato yana son ya gaya muna duk abin da ke faruwa cikin rayuwar shi na shehu ne. Ya ce mun kuma zo yanzu man fetur ya yawa, ba iya sada zumunci, shehu muna roƙonka, shehu mun zo wurinka, muna roƙonka shehu a bar man fetur ya koma. Ai kan wanga kurun ya kai Allah ya daga Najeriya kuma ya kifa ta kasa. Domin kaga mutum na kwance cikin ramin kabari, sai ka gama shi da Allah. An rena Allah ko ba rena Allah ba?
To lamarin da ya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya tsare mu ya kuma kare mu ya tsaida diga-digan mu akan turba madaidaiciya, ya kuma sa mu guji saba masa da kuma ƙin bin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai waninsa. To Ilahu Jalla mai duka kawo mana sauƙi da rangwame a cikin wannan mawuyacin hali. To masu sauraro, tun a fari dai kun saurari wasu addu'o'i na musamman daga wani ɗan gwagwarmaya bayan Allah daga ƙasar Saudiya, wanda a cikin harami ya gabatar da addu'o'i ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da godiya ga Allah bisa zaɓen Janar Abdurrahmani Tchiani a matsayin shugaban ƙasar Nijar, tare da jinjina da kuma watan alkhairi ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Haka zalika ya yi addu'o'i musamman dai akan abin da ya shafi ci gaban jamhuriyar Nijar da wannan gwamnati ta CNSP, kamar yadda kuka ji dai tun a fari. To ana nan dai mun kawo muku batun akan tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, wanda ɗaya daga cikin malamai a Najeriya, Sheikh Abdallah Gadon Kaya, ya yi yabo da jinjina akan wannan tattalin arziki na ƙasar Nijar da yake haɓaka, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Nijar ita ce ta farko a ƙasashen Afirka wanda tattalin arzikinsu yake haɓaka, ta zamo lamba ɗaya a cikin waɗanda suka fi kowa tattalin arziki a cikin 'yan kwanakin da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi a kan karagar mulki. Yabo da jinjina dai sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya ba wannan bawan Allah ragaman mulkin jamhuriyar Nijar, kamar yadda shehin malamin Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya faɗa a cikin ɗan tsokacin da ya wanda muka tsakuro muku. Haka zalika daga ƙarshe dai muka kawo muku batu akan al'amura da suka shafi ci gaban jamhuriyar Nijar, wanda ɗaya daga cikin malamai shi ma daga ƙasar Ghana, Sheikh Anas Taufik, shi ma ya tabbatar da cewa Allah ya kawo Janar Abdurrahmani Tchiani don rufin asirin jamhuriyar Nijar. Ya yi jinjina da kuma fatan alkhairi da godiya akan wannan al'amari na tafiyar jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin CNSP a yayin da Najeriya da Ghana ana ta masifu da kuma bala'i kala-kala, kamar yadda Sheikh Anas Taufik ɗin ya bayyana, sakamakon saɓan Allah da wasu bid'o'i da suke taɓullowa a Najeriya. To al'amarin da ya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin masu sauraro kun saurari batutuwa dai don a fari yabo da kuma jinjina da kuma addu'o'i na musamman tare da fatan alkhairi ga wannan gwamnati ta CNSP daga wayannan malamai a Najeriya da Ghana, da kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a ƙasar Saudiya wanda suka fito a bakin harami suka yi addu'o'i ga wannan gwamnati ta Brigadier da na Abdurrahmani Tchiani. To muna roƙo Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara kare mu, ka ƙara zaunan mana da ƙasashen mu lami lafiya. Gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, Allah ka ƙara rufa masa asiri, ka ƙara dafa masa bisa ayyuka na gari da yake ta kawowa, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya rufa mana asiri baki ɗaya, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai dai zamu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.